Ba wani dogon jawabi ba zan yi, sai ƙara godiya ga shehi da ya karɓe mu a nan tun jiya da daddare, inda aka kula da duk tawagogi da suka zo nan, mutane dumbu yawa da suka zo. Allah Ubangiji ya saka muku da aljanna.
Wannan maulidi da aka yi dai maulidi karo na 73 kenan da aka yi a birnin Cota. Dare ne mai dumbin tarihi kuma dare mai albarka a fanni na addinin Musulunci, inda al'ummar musulmi maza da mata da yara ƙanana suka halarci wurin wannan babban dare, wanda suka fito daga cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar kuma da sauran ƙasashe na duniya masu kula da fanni na addinin Musulunci. Wannan dare na Alamishi zawa safiya ta Juma'a 5 da watan Septamba shekara 2025. An gudanar da wannan babban dare da ta maulidi a birnin Cota, wanda musamman dare ne wanda ya shafi daidai ranar aifuwar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaisuwa da ban girma zuwa a gare shi. Wannan babban bikin ya samu halartar Firayim Minista kuma mai kula da fanni na tattalin arziki Muhammad Ali Lamine Zeine, kuma da yake tare da rakiyar mambobi na majalisar Keto, kuma da shugaban wannan mashawarci na babban majalisa mai kula da fanni na raya wannan ƙasar mu ta Nijar shine Dr. Mamudu Haruna Jingare. Tun daga shiga birnin Gaure nan ne aka tari Prime Minister musamman Muhammad Lamine Zeine, wanda gwamnan jihar Dosso Colonel Major Bana Alasan da yake ta da rakiya Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine da dimbin jama'a sun kasance a nan birnin Cota, inda ya samu ganawa da mai martaba Khalifa Musa Abubakar, wanda ya miƙa mishi gaisuwa ta shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Kyani. Kuma daga nan suka kasance a cikin babban masallaci na birnin Cota, na inda aka kwandare ana gudanar da karatun Alkur'ani da wa'azi da ba da tarihi na daren aihuwar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutuna muku da cewa dai wannan babban dare ne mai tarihi mai albarka wanda an ka bashi daraja a nan cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya. Baya da aka gudanar da sallah ta asuba, Premier Minister Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani kamar haka.
Ina muku matuƙar godiya. Kamun ku sai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan guri mai albarka a ƙarƙashin shehu a zamne a nan. Muna ma Allah godiya da ya sa muka haɗu kuma a girmama Annabi alaihi salatu wassalam, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabinmu Rahman ma da muke shaka saboda shi ne. To sai mu yi godiya, alhamdulillahi. A wurin taron nan gwamnati da CNSP da Conseil Consultatif da duk tawagogi da suka zo daga ƙasashen waje da na cikin gida, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa yadda suka zo lafiya su koma gidajensu lafiya. Kuma ƙasarmu a yi addu'a, a ci gaba da addu'a, Allah zama da ita lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan damuna da muke ciki, Allah sa damuna ce mai albarka. Ba wani dogon jawabi ba zan yi, sai ƙara godiya ga shehi da ya karɓe mu a nan tun jiya da daddare, inda aka kula da duk tawagogi da suka zo nan, mutane dumbu yawa da suka zo. Allah Ubangiji ya saka muku da aljanna.
Bayan jawabinsa, lalle magajin bariki na birnin Cota da sarkin kantonkin Harkanasu mai martaba Ahmadu Saini kuma da Khalifa Musa Abubakar duka sun ɗauki bayani don miƙa gaisuwarsu zuwa ga magabata na ƙasar mu ta Nijar, musamman shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Kyani tare da mambobinsa. Kuma daga nan mu tuna muku da cewa gaisuwarsu suka ce ba su mance da duk lahirin wanda suka kawo nasu gudunmuwa dumu-dumu a cikin tafiyar da raya wannan babban dare. Daga nan kantoma na gunduma Boboi, Chef d'escadron Bubakar Ahmadu, da gwamnan jihar Dosso Colonel Major Bana Alasan, da shugaban majalisar shi ma na kula da fanni na raya ƙasar mu ta Nijar Dr. Mahmud Haruna Gengare, dukkansu a cikin jawabansu sun miƙa gaisuwarsu da ƙoƙari zuwa ga duk illahirin al'ummar musulmi, sannan sun tunatar musu da cewa wannan ƙasar mu ta Nijar ana buƙatar dangantaka da kyakkyawar hudda, kuma ana buƙatar goyon bayan al'umma zuwa ga jami'an tsaro don ganin cewa sun kare wannan ƙasar mu ta Nijar da al'umma da dukiyoyinsu. Kafin a kare wannan babban biki an karanta Fatiya, don roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kama kwanciyar hankali cikin faɗin ƙasa kuma da saukar damana mai albarka.